Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu ne sananne a wajen mafi yawan musulmi suna son su ga daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri dare ne mai alfarma wanda yake Ubangiji ya ce ya fi wata 1000. Ba wai Lailatul Qadri ana nufin ka gan shi don kai addu'a ba ne. Da yawa mutane abin da yasa suke so su samu Lailatul Qadri don su roki Allah bukatunsu. A'a, ba shi ne babban makasudi ba. Babban makasudi so ake Lailatul Qadri ya dace da a wannan rana ka yi wani aiki na gari mai kyau. Addu'a ɗaya ce daga cikin ayyuka na gari da ake so ka yi, domin ibadar da za ka yi a cikin Lailatul Qadri, a daren Lailatul Qadri, ibadar da za ka yi, aikin alheri da za ka yi, sai ka shekara 80 kana yin aiki da jihadi da azumi da sallah, da jihadi da azumi da sallah, ka shekara 80 sannan ne za ka samu daidai da abin da kai a cikin daren Lailatul Qadri. Da haka ashe daren nan ba yana nufin kawai kai ta burin dan kai addu'a ba ne. Addu'a ɗaya ce daga ciki, kamar yadda Annabi ya koya da na Aisha cewa ta yi addu'a, amma so ake kai wani abin kirki. Shi yasa Sa'id bin Musayyab yake cewa ka nace da yin sallar jam'i, kada ka yadda jam'in asuba ya ƙetare ka, kada ka yadda jam'in isha ya ƙetare ka. Idan ya zama na cewa tun daga watan azumi ya kama ba ka fashin jam'in azahar, la'asar, magariba, isha, asuba a jam'i, kullum a jam'i kake yi, to ko ka ga Lailatul Qadr ko ba gan shi ba, ka dace da shi. Haka ashe kenan babban abin da ake nema shine ka yi wani aikin kirki a wannan daren. Tun da yake ba kowa ne ya sani ba, ba kuma wannan kwana 27 da mutane suka ɗauka ba shi ba ne. Kwana 27 da ake cewa 27, wannan fahimta ce daga waɗansu hadisai. Muhimmi dai ka yi ibada a wannan dare kuma ka tabbata wa Allah. A nan za mu dakata da fatan Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.